منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم ونستغفرك فيما لا نعلم. Ba haka, yan uwa musulmi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sada fuskokinmu a wannan bagire mai albarka, ai wurin da yake mafi soyuwan wurare a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa, Annabi alaihi salatu wasallam yana ba mu labari akan cewa mafi alkhairin buq'a sune masajid, mafi sharrin buq'a alal ardi huwa aswaqukum, sune kasuwanninku. To idan ka samu kanka cikin waɗanda suke zama ruwa na masallatai, wannan alama ce ta alkhairi, alama ce cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana son bawa da alkhairi. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da kyautan shi mabayi kyauta kala-kala, amma mafi kima, mafi girman kyauta da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba ma bawa wanda yake son shi shine sai ya bashi addini. Wannan shine mafi darajar kyauta da Allah subhanahu wataala yake ma bayi. Zamu ga bayinsa wanda suka fi kowa kusanci da shi, wanda suka fi kowa kusanci da Allah subhanahu wataala, zamu ga addini yake ba su. Shar'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا.
Wallazi awhayna
والذي أوحينا إليك.
Ma wassayna bihi.
كما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Kun ga ya isa haka nan. Kaga abin da Allah subhanahu wataala yake cewa shar'a lakum min ad-din. Allah subhanahu wataala ya shar'anta muku daga cikin addini. Wani addini ne? Sai ga mana mutanen da suka fi daraja a wurin shi sune suwa? Ulul azmi. Muna daga cikin ulul azmi kuma su wane ne? Mun sani akwai wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Jamil. Waɗannan ulul azmi din da Allah ya ce wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum, sai ce wa minka, aka fara da shi mai gidan Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Kaga guda biyar kenan ko? Wannan sune ulul azmi minar rusul. A wata aya sai ce shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasana bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din. Bi ma'ana kenan mafi girman kyauta wanda mun san Ibrahim yana daga cikin khalilu na Allah subhanahu wa ta'ala, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Bayan matsayi na khulla da shi Ibrahim ya kawo ya kai, to da Allah ya tashi bashi kyauta, addini ya bashi. Manyan ulul azmi da Allah ya tashi ba su kyauta, kyautan addini ya ba su. Kenan idan Allah yana son mutum to sai ya baka addini, domin idan ya baka addini ya baka hanyar da za ta isar da kai zuwa samun yardan shi. Idan kuma Allah subhanahu wataala ya yarda da kai, to shikenan kai kan kakarka ta yanke saka, baka da matsala kuma.
Muna fatan Allah subhanahu wataala ya azurta mu. To sai muka samu kanmu a irin wannan bagire ɗin wanda muke tunatar da kanmu abin da ya shafi wannan addini ɗin. Yani duk wanda ka gani a nan wurin, in ka tambaye shi menene kawo shi ne, me ya fito da shi daga gida, ya ce maka ya zo ya ji tafsiri ne na littafin Allah subhanahu wataala. Littafin Allah nan kuma me yake karantar da shi shine addini. Addini nan kuma shine abin da Allah subhanahu wataala yake nema a wurin mu. Wa ma umiru illa liya'budullah
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.
Istijara sai yake cewa to Muhammad zai shigo maka kuma yana cikin istijara ta, duk wanda ya taba shi ya taba ni. Wannan ne fa ya bashi dama iya dawowa garin Makka. To a wancan lokaci suna girmama irin wannan abu din. To yanzu sai Allah ke buga mana misali da irin abin da su suke rayuwa, sun san wannan abin da kyau. Sai yake ce musu, sai shi ana sai ke cewa wa astajiru, ai ina mai neman mafaka daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ma'anar a'udhu billahi minash shaitanir rajim da kake faɗa. Me kace mai to bayan wannan me kace so Allah din ya maka tsakaninka da shi shedan? Sai ce wa astajiru bi janabihi subhanahu wa ta'ala, ai ina neman mafaka da janabi na Allah subhanahu wa ta'ala. An ce janab asali ana nufin ai zati na Allah subhanahu wa ta'ala. Min shaitanir rajim, daga sharrin shaitan wanda yake ar-rajim jefaffe, an yadurrani, kar ya cutar da ni, fi dini wa duniyaya, kar ya cutar da ni a cikin harkan duniyata ko a cikin harkan addini na. To idan ka samu wannan kariya din, to shine ma'anar cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim kenan. Qala Ibn Kathir: والشيطان في لغة العرب والشيطان في لغة العرب كل متمرد من الجن والإنس والدواب وكل شيء، وهو مشتق من شطن إذا بعد، فهو بعيد بطبعه عن طباع البشر وبعيد بفسقه عن كل خير. وقيل مشتاق أو مشتق من شاط لأنه مخلوق من نار، والأول أصح إذ عليه يدل كلام العرب، فهم يقولون شيطان فلان إذا فعل أفعال الشيطان، ولو كان من شاط لقالوا تشيطن أو تشيط أو تشيط، فالشيطان مشتق من البعد على الصحيح. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa a mujalladi na farko safa ta 10 ya kawo wannan magana, suke cewa والشيطان في لغة العرب, kalmar shaitan a cikin yare na Larabci abinda take nufi, tana nufin kullu mutamarridin min aljinn wal ins, duk wani dan tawaye, duk wani yake wanda yake dan tawaye ne ko kuma yake tawaye akan abubuwan da bai dace ya tawayen su ba, to ana kiran shi shaitan wannan. Yani kenan kullu mutamarridin min aljinn wal ins, duk wani wanda yake mai tawaye, mai yin tutsu da botso, min aljinni, daga cikin aljanu, wal insi, daga cikin mutane, wadda wa hatta dabba kaman saniya, kaman doki ko jaki wanda za a kasa sarrafa shi, wanda yake mai taurin kai, mai harbe harbe, duka wani ana kiran shi mai shaitan. Wadda wa kulli shay'in, sai ce dukkan wani abu da yake bai yin biyayya, yana tawaye, to ana kiran shi da irin wannan kalmar mutamarri, shine dan tawaye fil arab alal itlaq. Mashi. Sai ce wa huwa mushtaqqun, sai ce kalma ce da aka tsago ta min kalmati shatana idza ba'da. Kalmar shatana ma'anaha fi lugha arabiyya shine ba'uda, mutumin da ya nesa daga abun alkhairi, sai a ce a fulan shatana ila kaza, ai bi ma'ana ba'uda ila kaza, yayi nesa. Ai ba'uda, fa huwa ba'idun bi tab'ihi an tiba'i al-bashar. Tayyib, kai su ce da aka sifata shaytan da matsayin cewa shi yayi nesa, sai suka ce fa huwa ba'idun bi tab'ihi, ai tabi'a ta shaytan da tabi'a al-bashar suna nan tabi'u ne mukhtalif, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Kenan idan an ciro sunan daga wannan ne zai zama ana nufin wannan haka ne. Sai ce wa ba'idun bi fisqihi an kulli khair, sannan kuma shi din mene, shi din halitta ce wacce take mai nesa ko kuma wacce take nesa daga alkhairi. Sai wasu suka kawo wata magana, sai ke cewa qila mushtaqqun min shata, wasu kuma suka ce a'a, ai kalman asalinta an fisgo ta ne daga kalman shata. Shata kuma a Larabci shine ihtaraqa, ai iltasaqa alqadr aw iltasaqa alqidri, shine konewa abu, ai ihtaraqa konewa kenan.
Sai zamanto wanda suka ɗauki wannan fuskar suka ce saboda ai shaidan daga wuta aka halicce shi. Amma wannan fiska din ba ita ce ba, dan ce wal asahhu, sai ce li'annahu makhluqun min nar, sai ce wal asahhu aw wal awwal asah. Amma magana ta farko ita ce tafi zama daidai. Iz alaihi yadullu kalamul arab, saboda wannan cewa an ɗauko kalman daga shaitanu ne ita ce abin da kalma ta larabci take nunawa. Fa hum yaquluna tashaytana fulanun idza fa'ala af'al ash-shaytan, sai a ce wani ai ya zama shaidan, sai ko kuma tashaytana fulan, wani yayi aikin shaidan idan ya aikata aiki irin na shaidanu. Kaga kenan aikin ake dubawa ko kowane ne ya aikata shi kuma, sawa'un mutum ne ya aika aljani, amma mutum ne ya aikata, aljani ne ya aikata, ala dabba ce ta aikata, duka sunan shi dai shaitana fulani, sai a ce wani ai ya zama shaidan. Muna fahimtar wannan kalma din? Bai. Sai ce walau kana min shaqa, yanzu zai kore wannan magana kenan, laqalu tashayyata, da sai a ce ai tashayyata, fa shaytanu mushtaqqun min al-bu'd ala sahih. Kenan shaidan dai kalma ce wacce yake an tsago ta daga me? Daga nesa, sakamakon cewa shi yana nesa da ɗabi'ar mutum. Da me aka halicci shaidan asalin mu? Ha? Shaidan da yake gaban Allah yake masa wata magana ta rashin kunya. Ash-shaytanu khuliqa min nar wa Adam khuliqa min turab, sa? Amma shaidan sai dai a gaban Allah sai ke ce mishi mai qala ana khairun min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kenan yanzu a kiyasi na shaidan, a kiyasi na shaidan wuta ta fi ƙasa, sa? A kiyasi na shaidan wuta ta fi wannan, ta fi ƙasa. Hadisi ya tabbata annabi alaihi salatu wasallam yake cewa innal mala'ikata khuliqat min nur wal janna khuliqa min narin wa adamu khuliqa mimma ta'lamu, yani khuliqa min turab. Annabi alaihi salatu wasallam kaga mala'iku an haske su, an halicce su da haske ne, yani maddan da aka halicci mala'iku shine haske, ay min nur. Shi kuma shedan da shi da zuriyan shi an halicce su da me? Da wuta. Adam kuma an halicce shi da me? Da ƙasa. Mai dalili? Allah sai gashi anan Adam yana, shi shedan yana faɗa ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. A wata ayan kuma yake cewa inna masala Isa inda Allah khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kenan bashar an halicce su daga ƙasa ne, ko kuma mu ce baban bashar shi Adam an halicce shi da ƙasa ne, su kuma ƴaƴan shi aka ringa halittar su da khuliqa mimma in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Amma dai asalin su shine mai ƙasa din kenan, ita ce asalin madda din. To abin da nake so magani, wannan kiyasin da shedan yayi da malamai suke tattaunawa, shedan yayi kiyasin cewa ƙasa wuta ta fi ƙasa, da haka shi yafi daraja, shi yafi cancanta, shi yafi kamata a yi masa sujada, ba Adam da aka halicce shi daga tin ba. To abin da malamai suke cewa tsakanin wuta da ƙasa wanne ne fi alkhairi a kiyasi a fahimtar ku?
Ƙasa.
Ƙasa.
Na'am.
Me yasa? Tun da ƙasa kullum ƙasa hiya tumbit, ƙasa kullum tana haifarwa ne, tana badawa ne. Wuta kullum tana me? Tana cinyewa ne. Kaga wannan ke shi yasa sai mashadan yayi kiyasin ne ma alfariq aslan. Ita ƙasa kullum ta bayar, kullum arziki take bayarwa, shekaru miliyoyi kullum, ko an shuka mata ko ba shuka ba, tumbit. Amma ƙasa, ko kuma in ce wuta, ka bar ta ma a gidan komai ma lalacewa take yi ta. Na'am, tana da amfani, amma amfaninta ba za ka taɓa kwatanta shi da ɓarnanta ba. Haɗarinta ba za ka taɓa kwatanta shi da alkhairinta ba. Amma ƙasa kwata-kwata babu sharri a tare da ita. Saboda hatta wuraren da ake samun irin girgizan ƙasar nan yake fita, za ka samu ƙasar ce take ƙara samun tabbata, ba wai sharri ne take ɗauke da shi ba. Bala ta wannan burkan nan da yake fita, shi kanshi burkan nan wannan fi nihaya abin da yake fita a cikin shi dukiya ce, arziki ne, ma'adanai ne kala-kala suke fita a wannan hucin da yake fita daga ƙarƙashin wuta ɗin. Daga ya fito ya shiga cikin ƙasa ya zamanto wani abu, sai ga wata ana tsinto wasu abubuwa masu daraja daga cikin wannan, masu tsadan gaske. Kenan ita ƙasa da jinsinta da duk abin da yake cikinta alkhairi ne a cikin shi. Amma wuta ita kuma me? Halakawa take. Da haka malamai suka ce to shedan yayi muqarana wacce take ma'al fariq, bai dace ba akai.
Da haka ya kamata ya faɗi ya sujada ma ƙasa kawai, domin ƙasa ta fi shi daraja, ta fi abin da aka halicce shi da ƙasa da shi daraja. Wannan kenan. Sannan muna magana akan alam. Na'am, sai warrajimi ce warrajimi ay fa'ilun bi ma'ana maf'ulun, ay annahu marjumun matrudun min rahmatillahi wa min kulli khair. Wa qila rajimun bi ma'ana rajimun li'annahu yarjimu an-nasa bil wasawisi wash-shukuk. قال بعض العلماء: وإنما خصت القراءة بطلب الاستعاذة مع أنه قد أمر بها على وجه العموم في جميع الشؤون، لأن القرآن مصدر الهداية والشيطان مصدر الضلال، فهو يقف للإنسان بالمرصاد في هذا الشأن على وجه خاص، فيثير أمامه ألوانا من الشكوك فيما يقرأ وفيما يفيد من قراءته وفيما يقصد بها، فيفوت عليه الانتفاع بهدي الله وآياته. فعلمنا الله أن نتقي ذلك كله بهذه الاستعاذة التي هي في الواقع عنوان صدق وتعبير حق عن امتلاء قلب المؤمن بمعنى اللجوء إلى الله وقوة عزيمته إلى طرد الوساوس والشكوك واستقبال الهداية بقلب طاهر وعقل واع وإيمان ثابت. قال القرطبي: وقد أجمع العلماء على أن التعوذ ليس من القرآن ولا آية منه، وهو قول القارئ: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إزوا نم سيكتشوا الرجيم أي بمعنى فعيل، فعيل أي على وزن. Yanzu yana magana kan ka'idar sarfiya ne jama'a. Rajim ay bi ma'ana ay fa'il, amma bi ma'ana maf'ul. Ban sani ba ko kuna fahimta.
An fara nisa.
Na'am.
Karatu ya yi nauyi.
Ko? Allah musta'an. والرجيم فعيل بمعنى مفعول، أي أنه مرجوم مطرود، أي بمعنى da aka ce الرجيم to ai ana nufin ai marjum matrud, ai wani ana nufin wanda aka kora, ana nufin wanda aka jefe shi. Mashi min rahmatillah, daga rahmar Allah. Ai shedan da ya ma Allah tawaye, Allah subhanahu wataala ya kore shi, ya la'ance shi, ya fitar da shi daga gidan rahama. Shine sai zama to ai ala wazn maf'ul, huwa fa'il ne lakin ala wazn maf'ul. Ai abin da ake nufi maf'ul a lugha Arabiya, wata kalma za ta yi sai ta baka ma'anan fa'il, amma abin da take nufi maf'ul. Shi kuma maf'ul shine wanda aikin fa'il ya fada akan shi. Wa min kulli khair, ai an kore korarre ne daga dukkanin wani alkhairi. Wa qila rajim bi ma'ana rajim, ke sai zaman to rajim ai bi ma'ana rajim, ai bi ma'ana ismu fa'il, ai bi ma'ana sunan wanda ya aikata aiki din. Me yasa? Saboda ya ce bi anna shaytan huwa yarjimu an-nas bishukuki wa bil wasawis. Sai zaman to yanzu bi ma'ana rajim a nan bi ma'ana ba ko ya zama imma ya zaman to bi ma'ana ismu maf'ul, ko kuma ya zama to ai in an ce ismu maf'ul wanda aikin la'antin da Allah subhanahu wataala yayi ya fada akan shi, shine shedan kenan ko kuma a ana nufin aikin da shi shedan yake, sai zama shine fa'il din. Wannan aikin shedan yake yi shine waswasa da yake ma bayan Allah, yazo ya jefa ma wancan shakku, yazo ya jefa ma wancan waswasa. To wannan aikin shi yasa ake kiran shi da rajim, ai bi ma'ana fa'il, ai bi ma'ana ismu fa'il. Amma aka ce bi ma'ana maf'ul, ai ala wazn ism maf'ul kenan shi bi ma'ana a kansa ne aikin ya fada. Ai aikin da Allah subhanahu wataala yayi na la'antan shi, to akan shi din ya fada wannan aikin. In kuma aka ɗauka la shine fa'il din, shine aikata aiki din, sai zamanto ana nufin wannan sharrin da yake zubawa a cikin zukatan bayi, wannan sharrin da yake watsawa a cikin bayi, da Allah ke cewa alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Waye mai wannan aikin? Kaga shine shedan. Abinda shedan zai zo ta sa maka waswasi, ya sa maka shakku a ciki. Bar ma za mu samu akwai inda shedan in ka ɗauke shi da ma'ana a matsayin fa'il, a matsayin cewa fa'il ne, ai ismu rajim ala wazn fa'il, to za ka ɗauke shi da shedan ya je tsaya a gaban Allah, mai ce masa?
Yace qala fa bima aghwaytani la'aq'udanna lahum.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
To ga abin da shedan ya tsaya yake ga ma Allah. Kenan kaga wannan ma'anan cewa shedan ya ɗauki makami shi yake yakar mutane, idan ka ɗauke ta da wannan aya ɗin, to ma'anan zai fito maka a fili, kuma sai zama to wannan fiska ɗin tana da ma'ana. Jama'a, shi littafin nan shi yasa sai Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa Al-Qur'an hammalul wujuh. Littafin Qur'ani yana ɗaukan fiskoki da dama. Abin da yake buƙata zaka same shi yana buƙatan fahimta ne da mutum ya zamanto yana da zurfin fahimtar me yake gudana. Aya ɗaya ce zaka ganta tana ɗauke da ma'anonin da dama, kuma dukkan su lafiyayyu ne, dukkan su za su wuce. To wanda yake da ake cewa wai ƙaramin sani ƙuƙumi ne, idan aka samu wani ya san abu ƙwaya ɗaya haka nan, to idan ya ji an faɗi aka san haka sai a tada hankali tare da shi. Wanda idan Allah ya sa yau da gobe ana ibtila'i, ana karatu, to zai zama to an faɗi magana ma ba za ta dame ka ba, saboda me? Kana da fahimtar me yake tafiya a wurin. Kaga yanzu wanda suka aka ɗauki ma'anar cewa bi ma'ana maf'ul ne, kaga mun ji dai ana nufin shine wanda la'antar Allah subhanahu wataala ta faɗa akan shi. Idan kuma aka ɗauke shi a matsayin shine fa'il rajim ɗin, kenan shine wanda ayyukansa na sharri suke faɗawa akan bayi. Akwai cin karo a nan wurin? Kaga babu cin karo, amma kuma duka kalma ɗaya ce gashi ta ba da wannan rajim rajim ɗin ta ba da ma'ana. To haka dan mutum ya fahimci ya ɗauki Qur'ani yana fahimtar shi haka, za ka ga abubuwa yanda suke tafiya yani wadi suna ba su da matsaloli. To amma idan mutum ba shi da kayan aikin da zai iya fahimta, sai ga kamar akwai cin karo. To ya za a ce kaza a nan, ya za a ce kaza a nan? Cin karo a kwakwalan mu ne galiba, saboda kamar yadda na faɗa da farko, ƙaramin sani sai zama kukumi, sai wata ta wahalar da mutum. Allah ta'ala ya ganar da mu. Shi ne sai zai ce ma Allah, to tunda dai ya la'ance shi, to qala fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Yani shi haka za ke ga ma Allah, ya ce fa bima aghwaytani, to kaga bi sakamakon wannan abin da kai na lalata ni, ka bata ni, ka batar da ni, to la aqudanna, wallahi ina rantse maka da girman ka. A wata aya yake ta qala fa bi'izzatik ughwiyannahum ajma'in.
لأغوين
Yani shedan ya san Allah, ya san ya ce wallahi ina rantsewa da izzarka la ughwiyannahum ajma'in, duk sai na batar da su, duk sai sun tsaya shi zama a wuta. Allah ka kare mu. Sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayin ka dai da ka idan muka mukhlasin da wannan ruwaya dai, sai dai bayin ka waɗanda ka keɓance su ka kare su, ba zan iya kawa gare su ba. Kuma ka tashi mukhlisin, sai dai bayin ka waɗanda su kuma suna kyautata aiki. Sakamakon kyautata aiki ne sai Allah subhanahu wa ta'ala su kare. Kaga fasar, kaga bambanci wannan ko? Mukhlasin wanda shi din Allah ya kare su ya tsare su, mukhlisina wanda su kuma suna da ƙoƙari, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya dubi aikin su sai ba su cika.
نعم.
Sai la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, ya ce wallahi zan zauna musu akan hanyanka miƙaƙƙen nan, zan je in tara hanyar.
ثم لآتي
Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, sannan zan zo musu ta gaban su. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, zan zo musu ta bayan su.
وعن أيمان
Wa an aymanihim, zan zo musu ta daman su. Wa an shama'ilihim, kace kai wala tajiduhum aktharahum shakirin. Wallahi ba za ka same su suna mafi yawancin su, ba za ka same su masu godiya ba. Duk neman da zaka musu, duk alherin da zaka musu nan sai sun kafirce maka. Haka shaidan ya je yake ga ma Allah subhanahu wataala. To dake Allah subhanahu wataala ya yi alƙawarin cewa wannan duniya ya halicce ta domin jarrabawa ne, sai ba shi dama. Amma Allah subhanahu wataala saboda adalcin shi dai ba shi dama din, sai bayyana maka shi. Yace maka kana da wani maki, inna shaytana lakum adu.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Yani tabi'atan ya jama'a, zaka ga idan ka san wani makiyinka ne, dama me kake yi? Akalla shi zaka nisance shi ko?
To amma sai Allah subhanahu wataala ya ce maka inna shaytana lakum adu, lalle shaydan a gare ku maƙiyi ne. Sai kuma ya ba mu abin da ya kamata mu yi, ce fattakhizuhu aduwwa, ku riƙe shi matsayin maƙiyi. Ka ga ma ce maƙiyinka, ka yadda wani wannan, ka yadda shaydan maƙiyinka ne, to ba za ka yadda ka bashi dama ya ja ka ya ringa jan ka ba, domin in ya ja ka ina zai kai ka? Inna shaytana lakum fatta innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir.
ليكونوا
Allah ke gaya mana shaidan duk mutanensa da kuke jin yana kiran su nan, to fa yana kiran su ne domin su zamanto 'yan gidan sa'ira. Allah ta'ala ka kare mu. Ai su zamanto 'yan gidan wutan sa'ira. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana hanyar shida, an hanyar shiriya, ya bayyana komai a fili, kuma ya bayyana hanyar bata, ya bayyana komai a fili. Ya rage namu mutum ya zabi ina zai bi, mutum ya zabi hanyar da zai bi. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina nara. Ku gani a wannan wurin da Allah ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Shin zabi ne aka bayar a nan? A fahimta, zabi ne aka bayar, ka zabi duk wanda kake so kai. Idan da ayat ta tsaya a iya nan kenan zabi aka bayar, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Amma mishkilan kalli ayan a gaba mai tace? Sai ce inna a'tadna lidh-dhalimina nara. Yani ya ce maka in ka gara ma ka tafi, in ka gara ma ka tsaya, amma ne ka sani a can akwai wuta. Kamar yana ce maka kenan kar ka bi wannan hanya din, saboda ƙarshen ta ga inda za ta kai ka. To da haka shedan sai zamanto babban maki na ɗan adam. A wata hanyar da Allah subhanahu wataala yake mamakin ɗan adam, yake cewa afatattakhizunahu
أفتتخذونه وذريته أولياء
awliya min duni bi'sa lil-zalimin badal.
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Allah subhanahu wataala yake mamaki alkhairin da ya ma ɗan adam, ya bayyana masa ga hanyar shari'a, ya ce mishi in yi aikin kyakkyawa ƙwaya ɗaya zai ba shi guda 10. Ya ce mishi idan ya yi zunubi ma in ya tuba a wurin zai mayar mishi da wannan zunubin aikin lada. Ya ce ya tanadar masa gida wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Ya ce mishi kaza, yayi masa ni'ima wa sabba alaina alkhaira sabban sabba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
نعم.
Lakin lil asaf innal insana la zalum. Dan adam azzalimi ne, mai azzalimi ne mai kafirci. Shi yasa a wata ayan da malai karanta sai ce afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni, yanzu kwa riƙi shedan da zuriyar shi a matsayin masoyan ku kuma da bayana. Yani subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala latif, yana magana kaman sai ka kasa gane magana, mai ƙarfi ne wanda zai iya darkake kowa, amma haka yake magana bi hadha lutf shadid, kamar fa roƙon bayi yake, roƙon bayi yake, roƙon bayi yake saboda rahaman shi, ku zo, ku zo ku shiga rahamata, saboda ya san wannan bala'in da Allah subhanahu wataala ya tanada, wallahi babu wanda ya isa ya iya muƙawamanta, babu wani halitta. Saboda mu hatta a cikin halittu ma mu ne ad'af aslan. Dan adam shine mafi raunin halittu da Allah subhanahu wataala ya halitta an ka kalle shi. Na'am, Allah ya yi shi a kyakkyawan zubi, ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kyakkyawan halitta, amma jikin ɗan adam shi fi kowanne rauni. Fatan kaza wannan tafi fatan ɗan adam ƙarfi. Kun taɓa lura da wannan? Kaga kaza dai ga tana gidanka kana kallon ta abu, amma fatan jikinta yafi fatan jikin ɗan adam ƙarfi. Na'am, kaza na ku duba ka gani, ɗauki wuƙa ka kalla ka jarraba da fatan kaza da fatan hannu ka ga wanne zai fi saurin yankuwa. Kai wanda raunin sa ya kai hakan nan ake ja mishi kunne akan cewa fa akwai wuta, wutan nan kuma musifa ce da jikinsa ba zai iya ɗauka ba. Kuma sannan wani abu ma Allah subhanahu wataala ba zai jefa mutum a wuta wai kamar yadda yake ɗan ficilin nan aslan.
Allah subhanahu wataala sai ya mai da mutum ƙatoto yanda wuta za ta ci ta more. Dan adam kar ya ɗauka yanda ya zunubi nan kamar yanda ɗan aljanna ba a haka zai shiga aljanna ba, domin ɗan aljanna zai shiga aljanna tsawon shi ya kai 60 zira'a. Menene zira'a? Eh? Me zira'a? Ba nan ba? Daga nan zuwa nan. Ka ƙirga shi sau 60 ya fi tsawon masallacin nan daga nan. Yani tsawon ka aljanna haka za a yi shi zungure ne sosai daga saboda ka more ni'imar da take aljanna. Wannan jikinmu na ɗan fincilin nan in ka shiga aljanna me za ka iya samu, me za ka yi? Babu, ba zai jikin ba zai iya ɗauka ba asalan. To haka nan kuma bil aks, Allah subhanahu wataala ka kare mu. Dan wuta ɗime ne Allah zai mai da shi. Annabi alaihi wasallam ya faɗa a hadisi da yake cewa da nake mu rana mana magana ko haƙorin ɗan wuta ya kai girman dutsen Uhud. Haƙorin shi ƙwaya ɗaya ya kai girman dutsen Uhud. Kuma kusan dutsen Uhud da ya ninninka dutsen garin kun nan sau nawa? To ƙwaya ɗaya kuma yana da ƙwaya 30 ko? 30 har da biyu. To kan kuma ya yake? Ka gani? Da Allah ke cewa khuduhu faghullu thumma al-jahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Ku kaddara min 70 zira'an a jikin dan adam ɗin nan me za a daure da shi? Za ta lulluɓe shi, asalin ba za a gan shi ba. Daga nan za mu fahimci me za a mai, wani irin mutum me za a mai da dan adam. Ɗime me za a mai da shi wanda in aka jefa shi wutan za ta ci ta more. Kuma abin tsoron shine Allah ke cewa kullama nabidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Ya Allah ka tsare mu daga wannan bala'i. Duk lokacin da fatan ta nuna ta zagwanye, sai Allah subhanahu wataala ya ce za mu mayar masa da fata sabuwa fil. Saboda yana ga bincike ya tabbatar cewa asali yawancin jin zafi yana kan fata ne. To kar ɗan adam ya ɗauka idan fatan ta zube ta ƙone ko zai ɗan samu sauƙi ma, sai a sa fatan ta dawo sabuwa fil. Saboda liyazuqul azab, don saboda su ɗanɗani azaba. Ya jama'a, al'amarin wallahi ba abun wasa ba ne, amrun jalal, abu ne azim mai ban tsoro. Kamar yadda ita ma rahaman kuma kar mu yanke rahama, rahama ce kabira da girman gaske Allah subhanahu wataala ya tanada, kuma kofofin rahaman shi wallahi sun fi na azaba da shi sa ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay.
سأكتبها للذين
Fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Yani Allah subhanahu wataala ya tanadi ni'ima. Sannan yanzu da muke lissafa kusan wace irin wuta ce Allah ya tanada. Bayan fa duk wannan girman mutanen da suka shiga, domin Allah ya ce mata la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya ba wuta alƙawarin cewa sai ya cika ta. Allah ya mata alƙawarin sai ya cika ta. To dan adam da duwatsu da komai wa kuduhan nasu wal hijara duka an zuba su a cikin wuta bata koshi ba. Allah subhanahu wataala yas'alha halim talati.
يوم نقول لجهنم هل
Yawma naqulu li jahannama halim talati.
هل امتلأت
Me take cewa? Wa taqulu hal min mazid. A'udhu billah. Yani akwai wasu aljihuna ba su cika ba, akwai ƙari. Allah subhanahu wataala ya sake masa halitta. Allah subhanahu wataala bayan an zuba duka waɗannan abubuwa din su wutan bata cika ba, me zai mata? Fa yaba laha qadamahu subhanahu wataala fa taqulu qat qat qat.
الله أكبر.
Yani dole wutan da kowa ke jin tsoronta shi zai take ta da kafan shi subhanahu wataala, da irin kafan da taliqu bihi, domin huwa laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Haka Allah subhanahu wataala zai sa kafan shi ya take wutan sai ta ce ta ƙoshi yanzu. Ya jama'a, irin wannan ubangijin subhanahu wataala bai kai abin tsoro ba? Bai kamata mutum ya kiyaye shi ya zauna lafiya da shi ba? Bai za ka rasa in ka zauna lafiya? Allah subhanahu wataala ya ce maka ya yarda da kai, ya ce fa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi rabbih wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Shikenan fa abin da yake nema a wurin. Kaga ne musifa ce wacce la tuqawam, babu wanda ya isa ya fuskance ta. To halli shine me? Ka nemi zaman lafiya da irin wannan sarki din. In ka samu zaman lafiya da shi, ya karrama kai mai da kai sa ka cikin waliyansa, shikenan ka tsira. Sai dai ka ji ana yi.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yarda da mu, Allah sa mu daga cikin bayi da za su samu dacewa a ranar tashin alkiyama. Da haka yanzu shaidan ya zo ya yi irin wannan, kuma yanzu an gaya mana mai halinsa, ya kamata mu kiyaye, mu yi ta kanmu. Sai malaki cewa qala ba'd ulama wa innama khussat alqira'atu bi talab al-isti'azati ma annahu qad umira biha ala wajhi al-umumi fi jami' ash-shu'un لأن القرآن مصدر الهداية والشيطان مصدر الضلال. Yace wasu daga cikin malamai sai suka ce wa innama khussatil qira'a, ai an keɓe yin karatu ne bi talabil isti'aza, da neman tsari na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ke cewa ma annahu qad umira biha ala wajhi al-umum fi jami'il shu'un, ka tarra cewa da shi din an umarce shi da a ce mutum ya ringa yawaita yin ta'awuz duk wani aiki shi, duk wani abu da ya shafe shi, in zai kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kai bismillah. Sai ke cewa amma me yasa aka khassace Qur'ani? Sai ce li'anna al-Qur'an masdar al-hidayah, li'anna al-Qur'ana masdar al-hidayah wash-shaytanu masdar ad-dalal. Sai ke cewa domin shi Qur'ani shine masdarul hidayah, ai shine mabubbuga na shari'a. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna hadha al-Qur'ana
يهدي
yahdi إن القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Yani ha lalle shi wannan alqur'ani din yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga hanya wacce take aqwam, mafi miƙewa, mafi zama miƙaƙƙiya, lafiyayya, wacce za ta kai ka har zuwa ga aljannan da Allah subhanahu wataala ya tanadar ma bayi.
Na'am.
Wannan Qur'ani din kenan. Shi sa sai kice maka shi da annal Qur'an masdarul hidaya, saboda Qur'ani mabubbuga ce ta shiriya. Shi kuma shaidan menene? Sai ce maka wa shaitan masdarul dalal. Shi kuma shaidan menene? Masdari ne na bata. Shi sa a wata aya da Allah subhanahu wataala ke cewa ash-shaytanu ya'idukum al-faqra
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Allahu akbar.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Allahu akbar.
والله واسع عليم.
Kun ga bambanci ko tsakanin hidaya din da bata? Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, yani galiban dan adam yana fadawa cikin zaluntar ƴan uwan shi ne, cikin haɗama da tara duniya, saboda shaidan yana ce mishi kai akwai talauci fa, shaidan yana tsorata mu da talauci. Shine ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Shaidan kudu shi yana muku alƙawarin talauci, yana tsoratar da ku da talauci. Sai kaga mutum ya shiga ya kwasa, ya kwasa, ya kwasa. Kuma ita mushkilan haram, gwargwadon tara ta da kai, gwargwadon tsoron talaucin da kake. Yani wanda ya ibi kaɗan tsoron shi daban ne, in ka ibi da yawa. Shi sa zaka kalli mutanenmu da aka jarrabe ma irin wannan ƙasan, mutum yake ji dan abin da ba zai iya ci ba, ƴaƴan shi ma ba za su iya cinyewa ba, kai jikokin shi ma ƙila za su zo samu burbuɗi. Amma har yau har gobe in ka bashi wata dama, kana bashi wani ofis, zai kwashe kuɗin wurin. Saboda duk talauci, duk wani abin da ya tara to ya cike mishi talauci. Sai ya zama to bai gamsu cewa zai iya rayuwa ba sai in ya sha wannan jinin, ya zama kaska kenan a cikin al'umma. Duk inda ya zauna in ba jinin mutane sha ba to ba zai iya zama lafiya ba. To don haka sai ya zama to ai ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shaitan yana firgitar da ku, yana muku alƙawari da talauci. Wa ya'murukum bil fahsha, sai yana umartan ku da yin mummunan aiki don ku tara duniya. Kaga Annabi alaihi salatu wasalam da yake magana akan irin wannan munasaba sai yake cewa wallahi mal faqru akhsha alaikum walakin akhsha an tuftahu lakum ad-dunya fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatkum. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa ba talauci ke ji mana tsoro ba, sai da ya ce wallahi ba talauci nake ji muku tsoro ba, bal ma abin da nafi ji muku tsoro shine me? An tuftah alaikum ad-dunya, a buɗe muku arzikin duniyan nan, ku koma ba abin da yake gaban ku sai mai sai rigingeniya, sai maganan tara dukiya.
Sai zamanto mutane sun koma yanzu ba suna neman dukiya dan su ci su rayu su bauta ma Allah subhanahu wata'ala ba ne. Domin Allah ce kul man harrama zinata Allahi allati akhraj
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Ta suwaye?
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Allahu akbar.
كذلك نفصل الآيات لقوم يتقون.
Ya'lamun.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Mumtaz. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Sai bal qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Allah subhanahu wa ta'ala kamar yana tambaya man harrama zinata Allah allati akhraja li, wane ne ya haramta zina, ado da dukiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da ita li ibadihi ga bayinsa? Bal sai Allah ke gaya mana ma ya fitar da ita ne domin masu imani. Wattayyibati da kyawa min arrizq na daga arziki. Sai ce kul hiya lil ladina amanu Ai asalin ta ma na masu imani ne daman.
في الحياة الدنيا.
Fil hayati dunya, a rayuwar duniya din kenan. Amma me Allah yake nufi? Me yake so su yi da ita? Allah subhanahu wataala abin da yake nema a wurin mu shine ba wai mu zo mu ta gasan tara dukiya ba. Dukiyar tashi ce asalin. Abin da yake nufi ya ba mu dukiya ne domin mu nemi lahira da ita. Da ni da kai da duk abin da Allah ya halitta da dukiyar duka na Allah ne ko? Sai ba mu aro. Shi sa ba yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Subhanallah. Dukiyar tashi ce amma yake cewa wa zai bashi rance. Malamai suka ce me yasa Allah ya amfani da lafazin rance? Wai saboda kai filin cewa ma kaman wani haƙƙi ne naka ma ya kamata a baka.
Na'am.
Kun ga dukiyar tashi ce sai ce ya baka aro, amma kuma yanzu to ka ban aro mana.
Na'am.
Idan ka ban aro kuma na tashi mayar maka, zan mayar maka akalla shi zan baka 10. Yanzu kai ne dai zaka ban, zan baka 10. Kuma sannan in Allah kai mu ranar tashin alkiyama, kai zaka ringa filin cewa yanzu kaman bashi kake bin Allah kana so a biya ka. Amma dukiyar tashi ce asalin, kai din nashi ne, mallakan shi ne, duka komai din nashi ne, amma saboda kana da Ubangiji da akramal akramin, mafi kyautan masu kyauta, ajwadal ajwadina subhanahu wa ta'ala. Shine mafi kyautan masu kyauta, ya baka, ya halicce ka, ya baka dukiyar kuma ya ce kai aiki da ita, kama bashi rance. In ka bashi rance shi kuma zai biya ka ranar alkiyama. Man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Zai ninka maka ninki masu tarin yawa, kuma dukiyar tashi ce asalin. Ƙarshe ba ƙarshe ya ce mana mai inna nahnu narithul ardh
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Gani ya ce mu za mu gaji ƙasar gabaki ne da kuke ta faman rikici a kanta. Mun ba ku ɗani ne, mun ba ku dama, muka ce ku abin da ya zo hannunku nan ku yi maza ku nemi lahira, wannan kuna buƙatar shi domin neman lahira. Sai Allah ya ba mu, ya baka dama kuma ya gaya maka me za ka yi. Malam idan ba aikin lahira ba menene jarabawa ce za a maka? Dukkanin mu duk wanda ya je makaranta ya sani zai in dai za a zo jarabawa ba zai yi a gaya maka me za a tambaye ka ba ko? Amma Allah subhanahu wataala cikin rahaman shi ya gaya maka zai maka jarabawa, aka rubuto kashin fefa don aka gara karanta maka, aka gaya maka amsoshin ma aka baka zaɓi ka tika. Komai a fili aka gaya maka, kuma wallahi ba zai zalunce ka ba, wannan tambayoyin su ɗin ne. Amma saboda gafala namu, saboda lalacewa ɗan adam ya zama to yayi watsi duka da wannan, bai san me yake yi ba. Ya zo yana ta kokuwa na wani abu da ba zai amfani shi ba da komai. Saboda duniyar nan dai mu kalle ta da kyau. In ma ka tara ta ka same ta, in ma ka tafi ka barta ko kuma ta tafi ta barka. Ko kuma a'a dukan ku kuna nan, kai ga ka da dukiyan, ita kuma ga ta nan dukiyan tana nan, amma yau da gobe, yau da gobe ta koɗa ka rayuwar ta kai inda ta kai. Kai da kanka ka ringa jin cewa ba ta da wani amfani a gare ka wannan dukiya ɗin. Na farko shekarunka sun kai, suga bai da daɗi a bakinka, gishiri bai da daɗi a bakinka, nama bai da daɗi a bakinka, ba ka da wani abu da kake jin daɗin shi. Ga kuma kuɗi suna nan jibgi jibgi. Idan ka yi sa'a wanda ya tara halal to da sauƙi.
Idan kuma wanda ya tara da haram ne, to musifar shi ta fi yawa, kuma tashi hankalinsa ya fi yawa, domin har akwai ɗan imani a ran shi yana filin wannan damuwa. Shi yasa suka ce bai ita wannan dukiyar matsalanta ba, idan ka tara ta ta hanyar halal, fa halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Halaluha hisab, haramuha iqab. Sai me saukin?
Gara na farko.
Hali sigara na farko ko? Don kuma na farko shi ma Annabi alaihi ya ga mana la tazalu qadama bin adam hatta yusalu an arba'i. Mun sani a cikin wannan aka ce ammalihi min ayna iktasabaha wa min ayna anfaqaha. Daga ina aka samo dukiyan yallaɓoi kuma a ina aka kashe ta. Yani Ibn Jawzi ne ko ɗaya daga cikin magabata, sunan shi ya kwanta, me yake cewa ba abin da yafi baƙin ciki a lahira irin ka tara dukiya ta haram, ka tara dukiya ta magun-magun, ka mutu ka bar ta ‘'ya'yanka su gada, kuma ‘'ya'yanka in sun gada a yi sa'a su kuma su yi aikin kirki, su yi aikin lahira. Sai a je ranar lahira kai ne ka sha wahala, ga ka ana jibganka akan wannan dukiyar, su kuma sun gaje ta ta hanyar halal. Su yanzu daga ran da suka gaje ta halal ce a wurinsu, kuma ya je ya gina abin kirki da ita. Sai ka ga da dukiyanka da waƙa wahalar nan gashi yana samun, shi yana samun lada, yana samun alkhairi ko ya samu lada a aljanna, kai kuma ana maka ɗan karan duka saboda ka tara ta ta hanyar haram. Kuna ga akwai mawqifin da yafi asara kamar wannan?
Babu.
To fa haka muke rayuwa. Ka ga wani zai mutu kamar duk abin da zai tara zai tara wai shi saboda 'ya'yan shi kasu yi talauci, 'ya'yan shi kasu wahala. Su kuma ko a jikinsu. Ya faɗi ya mutu ɗin ya gani za su cinye dukiyar su abin da suke so. In ya yi sa'a wanda zai mishi addu'a oho. Da haka jama'a, wallahi summa tallahi, ba kwa bi na bashin rantsuwa, ka gina ma kanka lahira kafin ka mutu. Insha Allah ka mutu kafin kwana 40, balle a ce ka bar dukiya, za ka ji iyalinka a kotu ne. Yanzu su ba ta kai suke ba asalin, kai kana can kana fama da matsala, su kuma yanzu suna nan suna rikici akan wannan shirman da ka tara. Can ana tambayan kai aka ka samu, kuma kamar yadda na faɗa muku, su fa sun samu halak, domin a lahira ma ba za a tambaye su, ko an tambaye su ma daga ina ku samu, za su ce gada muka yi. Kenan suna da wannan amsa, su suna da garantin wannan amsa din, ba su da matsalanta. Inda za su samu matsala sai me kuka yi da ita. Idan aka samu kuma ya samu tawfiki, yayi abin kirki da ita, shi nan ma ya tsira. Allah ce to ga sakamakon ka nan na alkhairin da kai. Amma wanda ya tara shi kuma fa shi ke da matsala. Idan muna so ‘ya'yanmu Allah ya musu albarka, idan muna so Allah ta'ala ya tsare mana ‘ya'yanmu kar su sha wahala a duniya, ina gajiya mun fara wannan maganan, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Sannan mun fada wa ammal jidaru fa kana li ghulamayn yatimayn fil Madina wa kana tahtahu kanzun lahuma. Me yasa Allah ya tsare musu ita? Wa kana abuhuma salih. Ka zama mutumin kirki, wallahi ka tafi ka bar 'ya'yanka ba kayan sawa, ka ga me zai faru da su. Kuma wannan zai fito mana a filin da za mu gane cewa Allah subhanahu wataala bai kulla arzikin wani da wani ba. Shi yasa ma idan an halicci bawa yana bayan wata 4 za a zo yuktabu rizquhu ne wa ajaluhu wa amaluhu, za a rubuta duka waɗannan. Za ka gane wannan ne a gida a maka aihuwa, yau a haifa maka jinjiri. Idan ba sa'a ba kana da kai kayanka ba su wuce ƙwaya 5, ƙwaya 4 ba, ƙwaya 10. Ƙila kafin rana ta faɗi sai ka ga yaron ka an tara masa riguna 50. Kun gane wannan? Ko ba haka yake faruwa ba? Wacce ta zo barka ta kawo masa 'yan riga, wacce ta zo barka ta kawo masa 'yar, sai ka ga yaro jinjiri ya tara riga 20, riga 30, babansa bai da riga 10. Kenan wannan yana nuna mana cewa wane ne yake raba arziki? Allah subhanahu wataala ne. Da haka kar ka yadda ka zama shaqiyin da zai sayar da lahirar shi don duniyar wasu. Suka ce mafi taɓewa a rayuwa shine mutumin da zai sayar da duniyar shi, mutumin da zai sayar da lahira don duniyar wani. Wannan zai fito maka a fili mutane da suke sadaukar da rayuwarsu saboda siyasan wasu mutane. To ma.
Khairan insha Allah. Su yanzu suna su kokowa ne su samu kujerar da za su more. Kai kuma yanzu ka je ka ba da ranka an kashe ka, ba sani ba in ka je aka tashe ka a gaban Allah me za ka gaya mishi? Oho. Su kuma sun samu morewarsu, suna morewa, sun manta da an yi ka, sun manta da an yi wani ɗan sholi ma a layin nan ya zo ya mutu saboda su. Don haka don Allah ma kan mu faɗa, mu san cewa an halicce mu don mu mu aiki ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu dace. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu. Lura da yanayin lokaci za mu dakata a nan. Kar ku manta da 'yan kwamitin marayu. Aiwa, a taimaka don Allah, a taimaka, kowa ya taimaka, ya taimaka ma 'ya'yan shi da kanshi ne. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon taimakawa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.